To shi yasa ya ce kar a yi haka. Sai ya ce wa kanal insanu ajula, dan adam yana da gaggawa. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. So amma ɗabi'a ce abin zargi. Kun fahimci abin da kyau? Ba ɗabi'a ba ne abin yabawa mutum ya zama mai gaggawa. Yau mutum yake so ya fara kasuwanci, kuma yau yake so yawa, yau yake so ya samu kuɗi. Yanzu ya fara karatu, kuma yanzu yake so ya zama malami. Zai yiwu? Yanzu yanzu nan ya fara koyon sana'a, kuma yau yake so ya iya. Dan adam yana da wannan. To sai wanda ya iya control din zuciyarsa domin ya haƙurtar da ita tafi ka'ida. To so da dama ai gaggawan da yake kai mutane yin abin da bai dace ba. Musamman yanzu matasa a yau da suke so su samu kuɗi a cikin inuwa, ba sa so su sha wahala. To sai ka ga su tsallake tsallake, so suke wai sai sun tsallake ma duk wahalar da na baya suka sha. Su kuma wa su samu wannan kuɗin a dare guda. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Saboda me? A ƙa'ida ta Allah ne ya ce latarkabunna tabaqan, sai ce me? An tabaq. Allah ya ce za ku dinga hawa mataki bayan mataki. Kamar yadda a cikin mahaifiyarka sai da ka dinga kaiwa mataki bayan mataki, wata ɗaya, wata biyu, wata uku, aka haife ka a wata 9. Daga wata 9 kana fitowa kake fara rarrafe? Eh? Ƙarshe za ka fito ne baka wuyanka ma bai tsayawa. A hankali sai wuya ya tsaya. Dan a nuna maka cewa rayuwa a haka take tafiya mataki bayan mataki. Idan ka ce sai ka tsayar da wuyan jariri a ranar da aka haife shi, to za ka kashe shi. To a hankali hankali sai a fara koya mai zama, sai ya fara iyawa, daga nan sai ya fara rafe, in yayi rarrafe sai ya fara tatata, sai ya fara tafiya, shikenan sai ya miƙe. Wata rana sai a bi shi da gudu, da ƙyar a kamo shi. Kaga dan ya nuna maka rayuwar haka Allah ya tsara mana ita. To amma dan adam zai so shi yanzu yanzu ya samu, yanzu yanzu yake so duk abin da ya sa a gaban shi kaga yawa ya mallake shi. To kuma malamai sai suke cewa man ta'ajjala shay'an qabla awanihi uqiba bi hurmanihi. Duk wanda kuma ya gaggawa dan ya cimma wani abu lokacin abin bai yi ba, to sai a mai uquba da hana shi abin. An bayyana abin da kyau? Sai a mai uquba da hana shi abin. Me yasa? Saboda kasantuwar yayi gaggawa. Wannan gaggawan kamar yadda muka ce ɗabi'a ce, Annabi Adam yayi wannan shi ma gaggawan. Domin a lokacin da aka halicce shi ana busa masa rai, kafin ran ta gama hawa sauran jikinsa ta wannan, amma yana yunkuri yana so ya tashi. Kaga da ya kamata yawa ya jira. An fahimta? Shi yasa za mu ga Allah da kanshi, shi ma manzon Allah shi ma kanshi yayi gaggawa, amma sai Allah ya ladabtar da shi. Sai yasa Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka.
لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه.
Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, kaka dinga motsa harshenka domin gaggawan karɓan Qur'ani. A wata aya ya ce wala ta'jal bil Qur'ani min qabli bi an yuqda ilayka wahyu. Kar kai gaggawan karɓan Alqur'ani kafin a gama wahayi, saboda ana wa annabi wahayin yana sauri sauri ya iya wannan ya karɓi sabon wanda za a bashi. Sai Allah ya ce wala ta'jal bil Qur'an. Annabi Muhammad, kar kai gaggawa game da karɓan Alqur'ani. Shi yasa za ga mutumin da yafi kowa nasara a rayuwa shine mutumin da ya ba abu a sannu. An bayyana abin da kyau? Akwai wani karan Hausa da ba Hausa suke yi, wai sauri ya jawo nawa. Ana samu ko ba samu? Sauri yake abu, ba ƙarshe wannan saurin sai ta ja mishi ya ci awa ɗaya bayan gyara abin da ya bata. Amma da ya ba a hankali sai ga abinci 10 ya tafi. To sai ya ce a'a, ana so ne a riske abin dandana, ana so ne a riske shi dandana. To shi yasa za ga da dama duk wanda ya gaggawa sai ya kauce hanya. Dole ne, musamman a harkar neman dukiya. Za a ga cewa yanzu matasa ba sa son wahala, suna so yanzu su yi kuɗi, amma kuma wai yana kallon alhajin garinsu ne. To amma da zai lissafa wahalar da alhajin garinsu ya yi kafin ya samu wannan kuɗin, ai ya ga shekaru ne masu yawa. Da zai ga rayuwar shi ta baya, kamar yadda Bahaushe yake cewa duk wanda ka gan shi a inuwa to rana ya biyo, sai da ya bi ranarsa na yawa ya shiga inuwa. Zaka duk matakin da kake so ka tafi a rayuwa, to yi ƙoƙari ya zama da cewa ka ba a sannu domin ka isa, domin yawan gaggawan to zai bata al'amuranka da yawa, domin zai ja maka ka je ka samu matsaloli masu yawa. To shi yasa wai aka ce duk mutumin da ya daga kansa.
To zai faɗo da sauri. Ma'ana sai ka hau matakala ka tsatsallake ka isa zuwa wani mataki alhali baka kai ba, to dole fa sai Allah ya ma uquba wannan matakin, sai ka dawo masa. Ko kun bayyance mun da kyau? A kowane irin mataki ne kuwa, a kasuwanci ne, a karatu ne, a kowane irin abu ne kace kai sai kake ka tsallake ka kai zuwa mataki kaza, baka ba asalin matakin da ake so kai ba, to ƙarshe za ka yi biyo babu ne, ba za ka samu abin ba. Daga nan ƙarshe sai Allah ya haramta maka abin. To sai yasa ya ce wa kana al-insanu mi wa kana al-insanu ajula. Sai Allah ya ce wa ja'alna al-laila wan nahara ayatayn. Allah ya ce mun sanya dare da rana sun zama ayoyi guda biyu. To aya a nan, ayatain, abin da yake nufi dare da yini ya zama aya na samuwar Allah. Ma'ana alama ce ta samuwar Allah a samu dare da yini. Yanzu idan aka ɗauke wuta yanzu, dukkaninmu sai mu ce me? NEPA sun wa sun ɗauke wuta. Ashe wutan bai ɗauke kansa, sai an samu wa masu ɗauke shi. To idan dare ya yi, waye daren? Idan safiya yi, waye safiya? To kamar yadda kenan ko yaro ƙarami ya taso ya ga an ɗauke wuta ko kuma ya ga an kashe, sai ce waye kashe? Kenan a fiɗirarsa ya yarda wuta ba zai kashe kanshi ba sai an samu wa. Idan ka zo ka ga ruwa a cikin botiki, cewa za ka yi waye zuba? Saboda a ƙa'ida ruwa ba zai zuba kansa ba. To yaya kuwa hankali zai bayar da wannan, ya yadda da wannan, kuma hankali ya kasa yadda da cewa akwai wanda ya halicci rana, akwai wanda ya halicci wata, akwai wanda ya halicci yini, akwai wanda ya halicci dare? Saboda fidira ta ɗan adam bata yadda cewa akwai abin da yake yin kansa ba. Dole akwai wani abu. Sai su ce maka ai nature ne. To shi kuma nature me shi? Dala ana ganin nature? To shine Allah su kenan ko? To shi kan shi nature bawa ne na Allah. Da haka yanzu akwai waɗanda su mulhidai ne, abin da suka da'awa shine su bai su yarda akwai Allah ba. Wai idan kaga an yi ambaliya sai a ce ne yanayin ne ya yi fushi. Idan kaga an yi sanyi, yanayi ne. Idan kaga an yi zafi, yanayi ne. So amma bai yadda kuma yanayi ne ke ba da arziki ba sai ya je kasuwa. Bai yadda yanayi ne ke sa a ƙoshi ba sai ya ci abinci. Bai yadda yanayi ne ke sa a kashe kishi ba sai ya sha ruwa. To amma da yake ya rena Allah, sai ce maka wai dare da yini ba mai ita. Duniya kai ka taba ganin abin da ba mai shi? Duk abin da ka sani a duniyan nan akwai wanda yake in charge of it, shi ne yake da abin. Sai ce wai ga wani abu wai ba mai shi, akwai yiwuwa haka? To kenan misali wake da daren, wake da yinin? Dole amsa ya biyo baya cewa Allahn da ya halicce mu shi yake da dare, shi yake da yini. So idan aka ce yanzu akwai taura, in ka daga kai yanzu ka kalli sama akwai taurari. To sai a nuna maka wani tauraro guda, sai a ce tauraron menene? Dan adam. Haka ne? Tauraron wa kenan? Waye tauraron? To shi ɗayan da ba na ɗan adam, waye shi? Shi kenan sai ka fahimta. Kuma shi fa wanda yake cewa bai da akwai Allah ba, ya yadda wannan tauraron ɗan adam ne, kuma shi yayi ta kuma ke sarrafa ta. Kuma ya ji abin da kyau? Yanzu za a ce yanzu ka kalli jirgi a sama. Yanzu nan fa in aka zo da jirgi aka ce mu zo mu tafi Saudiya, duk ba wanda zai ce a'a. Amma fa jirgin tashi za ta yi, ba abin da ke rige ta, ba abin da ya tokare ta. Ma yumsikuhunna illa Rahman. Kana da aminci da jirgin da mai tuka jirgin yasa ka shiga. To ya aka yi baka da aminci da Ubangijinka? Ya aka yi kake da shakka game da Allah? In har baka da shakka game da shi mai jirgi zai iya tuka ka ya kai ka Saudiya, kuma ka yadda ya da kai wani lokaci har da bacci, kaga aminci ya kai aminci. To ya aka yi cewa baka yadda Ubangiji shine ke kula da lamuran gaba, har yanzu baka da aminci a kai, baka yadda Ubangiji shi ke ba da lafiya ba, kana tantama Allah zai baka, kana tantama Allah zai baka arziki, sai ka bi da wasu dabarbaru, ka yi ciwa-ciwa, sai ka bi bokaye, sai ka nemi sa'a. Wannan abubuwan alama ne da yake nuna hankalinka har yanzu bai gama cika ba. Dan ya aka ka iya aminta da dan uwanka dan adam, baka aminta da Ubangijinka ba? An bayyance abin da kyau? To sai yasa ya ce waje alnal laila wan nahara, sai ce me? Ayatai. Sai muka sanya dare da rana suka zama ayoyi biyu. Allah ya ce famahauna ayatal laili. Allah ya ce cikin hikiman mu sai muka shafe ayar dare. Shine yanzu ba muna cikin dare ba?
To ana tafiya, ana tafiya har zuwa ƙarfe 2, 3, 4. Ana zuwa ƙarfe 5 na asuba, ƙarfe 6, sai kaga Allah ya fara shafa ayan daren. Sai ka ji kawai gari na wayewa a hankali, a hankali, hankali, a hankali. Wani iko na Allah, ba ta wayewa lokaci guda, a hankali take tafiya, a hankali, a hankali. To shine famahauna, sai muka shafe ayatan laili. To da muka shafe ayatan laili, da muka shafe ayar dare, sai mai biyo baya? Sai ce waja'alna ayatan nahari, sai muka sanya kuma ayar rana mubsiratan, kuke iya gani da idonku. An fahimta? Sannan wali tabtagu fallan min rabbikum, kuma a cikin ranan ne kuke zuwa kasuwa ku nemi arziki. Allah ya ce bayan haka wali ta'lamu adada sinin wal hisab, ta hanyar nan ne kuma kuke sanin ƙididdigar shekarunku da kwanuka. Shine ta sabawan darewa da yinin. Ba sai gari ya waye sai a ce yau kaza ba ne. Kwana nawa muke da sha'awa a sati? Kwana 7. To in kwana 7 ya cika, to shikenan an samu me? Sati ɗaya. To waye sai na takwas din? Waye sai ya rage ta mai da ita shida? Akwai? Dole ka yadda aka take da Allah ya barta sati su 7. So daren Ubangiji wani lokaci sai ya sa ta tai tsayi, wani lokaci kuma sai yanzu muna cikin dare ne mai tsayi, rana kuma ba ta rawa. Wa ke rage ta, wa ke karawa? La ilaha illallah. Wannan ya isa ya nuna maka samuwar Allah ƙarara, samuwar Allah ƙarara, don ya tabbatar maka. To yanzu ka duba, yanzu a yanzu haka akwai gurin da rana ne yanzu. Ya aka yi aka samu sabawanta? Nan dare muke ciki yanzu. Kai waya da wasu da suke Amerika, sai su ce maka yanzu suna wa rana. To ba Amerika ba ma, akwai gari na musamman da wata 6 dare ne, wata 6 rana. Da haka za ka ga idan gari, idan rana ta fito, to a hankali take tafiya, ba za ta taba fadawa ba sai bayan wata 6. Za ka yi mamakin akwai wannan garin a duniya ko haka suke rayuwarsu. Sannan idan ta fada kuma bayan wata 6 ya cika, to ba za ta sake fitowa ba sai bayan wata 6. Ya za su yi sallah? Ya za su yi azumi? Eh, ya za su yi? A tambayi mana ɗan tatsinin masu suka dan akwai wanda ya taɓa mai tambayan, sai ce Allah ya faɗa a cikin Suratul Kahfi. Kai malam, da kasan shi aka sauka Qur'anin da Allah ya faɗa a cikin Suratul Kahfi, ya ce wai watara shamsa idza tala'at tazawaru an kafihim zata al-yamini wa zata shimal. Dan Allah bai alakan wannan da garin nan? Kai ka taba jima Allah ya magana wata gari a wata 6 rana, wata 6 dare? Allah sai dai ka koma hadisin manzo Allah. Annabi ne likitan likitoci, shugaban masu ilimi na duk duniya, shi zai baka wannan amsa wallahi. To annabi ya san hakan za a yi, kuma ya ba da amsa a gata. Sahabbai suka masa tambaya, annabi ya ce duk wanda ya samu kanshi a wani yanayi ya kaddara, za su dinga kaddara lokaci ne da awannin lokacin azhar yayi sai azhar, illa asar yayi azhar, in magariba ta yi a ranan za a yi magariba a cikin ranan, haka la'asar, haka lokacin azumi za su dinga kaddara awoyin azumin su ne, su yi azumin su a haka, shikenan. A yanzu idan ka je a wasu kasan da azumin su ya wuce 24 hours. Yanzu muna tashi muna menene ga yana da suna shan ruwa 6 da minti nawa? 6 da minti 40 ko da 50 misali, ko da minti a 6 da rabi ko da minti 40. So akwai wanda lokacin su ya wuce haka a lokacin shan su, awannin ya wuce haka. Shi yasa za ga garin mutane ba sa rayuwa sosai. An fahimta? Mutane ba sa rayuwa sosai a garin saboda tsayin ranar, lokacin ya wuce. Kaga ana samun 24 hours ne, to su sun wuce 24 hours, su kuma nasu yadda Allah ya tsara musu kenan. To shi yasa idan ka duba wannan zaka iya fahimta cewa aya ce daga Allah. Sai Allah ya ce sai muka sanya ayatan nahari mubsiratan litabtagu me fadlan min rabbikum, domin me ku nemi falala daga Ubangijinku, wal ta'lamu me adada sinina wal hisab. Sai Allah ya ce wa kullu shay'in fassalnahu tafsila. Allah ya ce komai sai da muka rarrabe shi rabewa, muka yi jawabin shi filla filla don kowa ya gane. Sai Allah ya ce
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Ubangiji ya ce wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuki. Allah ya ce kowane mutum sai da muka lizimta mishi ayyukansa a tare da shi. An fahimta? Mun lizimta mishi ayyukansa a tare da shi. Sai wasu suka ce abin da ake nufi da kullu insani wa kullu insani alzamnahu ta'irahu fi unuki, abin da ake nufi shine kowane mutum akwai tape record a wuyarsa da yake tace tattara duk abin da yake na aiki. Yanzu duk abin da muke faɗa yana recording, abin da muke aikatawa, muka tattauna, muka yi komai, duka yana recording. Malam, ka duba irin tsaron da Allah ya sa wa dan adam, domin kar mutum ya zo ran kiyama ya zo yi wa Allah jawabin cewa wai an mai sharri, an rubuta abin da bai aikata ba. Yanzu ka duba na farko, Ubangiji da ya tashi sai ya sa wa ɗan adam shaida akan gaban jikinsa. An fahimta? Gabansa za su yi magana ran kiyama, su ba da shaidan abin da ya aikata. Ba shaida na ɗaya ba kenan. Shaida na biyu, gashi mala'iku Allah ya lizamta tare da kai. An fahimta? Allah ya ce akwai mala'ika raqibun atid wanda suke kula da duk abin da kake faɗa. Wa'innan mala'ikun kuma suna nan da fayil ɗinsu a hannu, suna rubuta duk abin da ka aikata. Shaida na nawa kenan? Shaida na biyu. Shaida na uku, Allah ya sanya ƙasa ta ba da shaida duk inda ka aikata wani abu na alheri ko sharri, ƙasa za ta yi magana ran kiyama ta ba da shaida abin da ka aikata. Yawma izin tuhaddithu me akhbaraha, ranan ƙasa za ta ba da shaidanta, za ta ba da labaranta. Shaida na nawa kenan? Shaida na nawa? Shaida na uku. Shaida na huɗu shine tape record da ke wuyanka. Kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unki. Kowane mutum an lizimta masa duk abin da yake aikata a wuyansa. Allah ya ce wa nukhrij lahu yawmal qiyamati, za mu fitan masa da wannan abin da ya aikata ran kiyama, kitaban ko a matsayin littafi, yalqahu mai manshura, an watsa mashi ita yana gani. Idan ya ganta sai Allah ya ce mashi iqra kitabaka, karanta littafinka da abin da ka aikata, ga komai tun daga shekarun da ka yi a duniya. Nawa ne shekarunka? A ka mata kana shekara 30. To tun daga lokacin da ka balaga shekara 16 ko 15 zuwa shekara 30, karanta abin da ka aikata. A tun daga shekara 17 da ka balaga ko 16 ko 15 zuwa shekaran ka 50 yau ko 60, to gashi nan Allah ya ce ka karanta ka ba da jawabi akai. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ya ce wannan littafin ya ishe ka hisabi yau, ya ishe ka amma hisabi, ma'ana kai da kanka za ka gane dan wuta ne ko dan aljanna daga karanta littafin. To shi yasa za ga akwai wanda in aka bashi littafi ba amma man utiya kitabahu me ba ma.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا.
To kawo ɗayan, wa amma man
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا.
Kawo ta ukun. Kawo ta ukun. Wa amma man utiya kitabahu wa yaqulu ya laitani.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Sai me? Me laifinsa?
إنهم كانوا
Innahu.
إنه كان لا يؤمن بالله العزيز.
Me laifinsa na biyu?
Wala yahuddu.
ولا يحض على طعام المسكين.
Yana da mataimaka? Walaysa lahu.
وليس له اليوم هاهنا حميم.
Wani abinci zai ci?
ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئ.
La ya'kuluhu illa al-khati'un.
Na'am.
Haka ne. To Allah ya saka da alheri. Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu bi shimali, wanda aka bashi littafin shi a hannun hagu, fa yaqulu, sai ce ya laitani lam uta kitabiya, sai ce ba bani littafi na ba, kuma an bashi, sai ya ɓoye. Walam adri ma hisabiya, sai ce ni ban san menene ma makoma ba, ban san makoma na ba, sannan kuma ban san hisabi na ba yau. Walam adri ma hisabiya ya laita hakanatil bi qadiya. Allah ya ce ma agna anni maliya, da ƙarshe sai ce dukiya na bai amfane ni ba. Halaka anni sultaniya, duk abin da nake da shi na iko ya halaka ni. Halaka anni sultaniya, sai Allah sai ce khuzuhu faghullu, ku kama shi, ku tamke shi, ku dore shi. Summa aljahima sallu, ku jefa shi a jami'a kunu. Summa fi silsilatin zar'uha, sannan a sa shi a tsarka, a sarka, a daure shi, wanda zira'in ta 70 ne. Allah ya kiyaye. To sai sa a nan sai ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma mi alayka hasiba, ka karanta littafinka. Wani abin da zai baka mamaki mala, kaga da abin da muke kallo a social media, to shi kadai ya isa ya baka misali game da abin da ke hannun mala'iku. Da rantse maka da Allah, wannan misali ne na duniya kawai. Idan kana kallon TikTok, to da daman ku na gaba ku lura, ka shiga wani guri da ake cewa search history. Idan ka shiga search history, to kana shiga zai nuna maka duk abin da ka kalla a ranar har zuwa watanni ma, fiye da watanni duka. In sharri ne za ga yafi yawa. To wannan abin da ka gani a wannan search history din ko, to shine a littafin mala'iku. Na rantse maka da Allah, shine a littafin mala'iku. To a lokacin kuma su a search history din za su nuna maka kuma inda za ka goge. Akwai inda za su nuna maka danna nan kai ticking nasu ka goge duk abin da ka taba kallo, kuma zai gogo. To shi kuma na littafin mala'iku fa, kun bayyanta, ba abin da zai goge shi sai abu ɗaya, istighfari da tuba zuwa ga Allah. Na rantse maka da Allah, ba wai a TikTok kadai ba, wannan abin har a Facebook za su nuna maka search history, duk abin da ka san ka taba kallo, in ya kai shekara 5 yana nan. To kaga wannan idan ka shiga search history, to sai mu ce maka iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. To sai ka duba wa'azi ne yafi yawa, karatun Qur'ani yafi yawa, ko kuwa tsalle-tsalle da shiririta. An bayyance abin da kyau? Dan Allah wannan ba zai baka tsoro ba? Idan har TikTok yana iya tantance maka duk abin da ka san ka kalla a ranar, misali tun daga fitowar rana ko kai wa kanka hisabi. Ma'ana wani yana iya fara danna wayarsa tun daga ƙarfe 2 na dare har zuwa asuba. Wani yana fara danna wayarsa tun daga ƙarfe 6 bayan idan da sallan wa. To ka kaddara daga lokacin da ka fara danna wayarka ƙarfe 6 an idar da sallah, daga lokacin ko zuwa lokacin da za ka kwanta bacci, misali ƙarfe 10, kafin ka kwanta, don girman Allah ka shiga search history daga wannan ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 10 na dare da za ka kwanta, ka duba me ka kalla, kuma ka irga alheri nawa ne, shari nawa ne. Domin wannan abin shine a cikin littafin mala'iku. Kun bayanci abin da kyau? Ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Sai ce manihtada, wallahi duk mutumin da yayi abu mai kyau domin ya tsira, to fa inna ma yahtadi li nafsihi, kan shi mawa. Da haka in ka biye wa harkokin duniya, ka biye wa shiririta, ba ruwanka da sha'anin Ubangiji, ba ruwanka da sha'anin sunnar Manzon Allah, ba ruwanka da sha'anin makomanka na lahira. Wato kai dai abin da ya shafe ka shine ka ci ka kwanta, ka nemi kuɗi ka hole. To Allah ya ce to kanka gamawa. Wa man me wa man dalla, duk wanda ya bace, fa inna ma yadillu me alaiha, wallahi kan shi ya mawa. Ko kai ko kar kai, ko kai sallah ko kar kai sallah, ko kai azumi ko kar kai azumi, ko kai istighfari ko kar kai, ko kai karatun Qur'ani ko kar kai, ko ka zo wajen wa'azi ko ka zo, duka wannan Allah ya ce fa ba ni kake mawa, kanka kake mawa, saboda wani abu ne wanda aka lizimta a cikin littafinka.
To saboda haka kaga kenan wanda yayi kanshi yamawa, wanda ya saba nasa kansa yamawa. An fahimci abin da kyau? To shi yasa za mu ga cewa a cikin hadisi Imam Ahmad ya fitar da wani hadisi a cikin Ibn Kasir, yake cewa hadisi ya tabbata daga manzon Allah kan cewa kaga ƙarƙashin manihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi, wanda yayi abu na kware kan shi yamawa. To ka duba a cikin wannan hadisi sai manzon Allah ya ce duk mutumin da yake wani aiki na alheri sai rashin lafiya ya same shi ko kuma halin tafiya ya ɗauke shi, to ba za a gushe ba ana rubuta mishi wannan alherin har lokacin da damar shi za ta dawo. Idan wani karatun Kur'ani yake yi kuma tafiya ya hana shi karatun Kur'ani saboda halin zirga-zirga, mala'iku za su dinga rubutawa. Allah sai ya ce wa mala'iku, ku cika wa bawa na aikinsa ko da bai yi ba. Wani kila ya saba zuwa wa'azin nan, tafsirin nan duk Litini, wata rana sai rashin lafiya ya riƙe shi a gida sai bai zo ba, ko kuma a'a sai ya tafiya, kaga baya nan, to sai Allah ya ce wa mala'iku ku rubuta mishi ya zo tafsiri. A'a jam'in sallah ne yake zuwa, kuma sai wata rana sai wani uzuri ya riƙe shi ko ta bayan gida ko ta rashin lafiya ya zama ba zai iya zuwa masallaci ba, sai Allah ya ce wa mala'iku ku rubuta masa ya zo masallaci, ku cika mai ladansa complete, saboda bawa ne na Allah baya wasa da ibada. To kaga kenan wanda ya wannan kansa ya mawa. To wanda kuma baya yi fa, ta baya cikin list, baya cikin list. To shi yasa akwai wasu abubuwa guda huɗu da ke janyo masifa da talauci da damuwa a rayuwa. Hudu kuma suna janyo arziki da walwala a rayuwa. Abu na farko da ke janyo taɓewa da talauci da tsiya-tsiya tsiya-tsiya da tsiya da tsiyacewa, na farko akwai kathratun nawm. Duk mutumin da ya fiye yawan bacci, to sai kaga ya kulla alaka da talauci, sai kaga ya kulla alaka da rashin rabo na duniya da kuma rashin rabo na lahira. To yawan bacci masifa ne, domin duk mai yawan bacci sai kaga yana rasa sallah, duk mai yawan bacci sai kaga bai damu da addini ba. Abu na biyu, zunubul khalawat. Duk mutumin da ya fiye saba ma Allah a ɓoye, ya zamanto bai da tsoron Allah ko na misƙalar zarra a ɓoye, to sai kaga ya kulla alaka da damuwa da talauci. Abu na wato ainihin uku, ƙillatul sala ko ƙillatu sala. Mutumin da yake da yawan wasa da sallah, sai kaga yana da alaka da talauci, sai kaga ya kulla alaka da talauci, sai kaga ya kulla alaka da damuwa. Abu na wato ainihin huɗu, ƙillatul istighfar. Duk mutumin da baya yawan istighfari, sai kaga ya kulla alaka da talauci, sai kaga ya kulla alaka da damuwa. Kaga wannan yana daga cikin sila na taɓewar ɗan adam a duniya kafin ya kai ga zuwa lahira. Abu huɗu kuma sukan ji maka arziki da walwala da nishaɗi da ci gaba. Na farko, ƙiyamun laili. Duk mutumin da kaga yana yawan tashin dare, to sai kaga cewa bai da alaka da talauci, yana cikin rufin asiri dauman. Ina nufin rufin asiri ba sai kayi kuɗi ba, shine matsala ta taso maka Allah ya warware maka. Wallahi wannan rufin asiri ne, arziki ne. An bayanci abin da kyau? Abu na biyu, as-sadaka. Duk mutumin da yake yawan sadaka sai kaga baya rasawa, domin duk mai bayarwa ka'ida ne Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in, sai ce me? Fa huwa yukhlifu, sai ce wa huwa khairur raziqin. Babu wani abin da za ku ciyar, Allah ya ce alkawari ne wa kaina sai na mayar maka, in dan Allah kai mayar wannan, ko da ya zama a duniya ko ya zama a lahira. Mayar wannan ko ya zama daidai da yadda ka ba wa Allah ya ninka maka dai kuɗin da ka bayar da, ko kuma ya amfani da wannan ya kange maka masifu da damuwa, ko kuma ya kange ka daga sharrin makiya. Abu na wato ainihin uku, kasratu zikiri wal istighfar. Duk mutumin da kaga ya yawaita zikiri da istighfari, alama ne da yake nuna Allah yana nufin ya buɗe mishi ƙofar arziki. Domin daga cikin alamun shine haka kawai sai ka ji Allah ya maka ilhaman zikiri, wani lokaci ya maka ilhaman istighfari. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ya ce muka yi ilhama na wato taqwa a zuciyar mumunai. Haka kawai sai ka ji kana so ka tashi sallar dare. Akwai wani lokaci da zaka ga kawaye gari ko kana cikin dare ƙarfe 2 sai ka ji kawai ka tashi, kuma sai ka ji bacci ya fita a idanka. Kar ka yadda ka koma ka tashi kai sallah, Allah ne ya tashe ka dan ya baka.
Allah ne ke nufin ka da wani rahama da alkhairi, sai sa ya tashe ka, ko kuma akwai sharrin da yake nufo ka baka sani ba, sai Allah ya tashe ka cikin daren dan kai addu'a ya karɓa ya kare ka daga sharrin. Ko kuma a'a, akwai arzikin da Allah ya kaddara zaka samu, sai ya tashe ka cikin daren sai dan kai sallah kai addu'a Allah ya karɓa dan ya baka abin da kake nema. Amma sai kaga mutum fa yana bacci cikin dare, sai kuma ya farka sai ya ce wallahi jiya musu musu ne ta yi bacci ya ƙi yiwa, kuma bai sallah ba. Kaga hasarar duniya da lahira. Shi bai yi sallah ba kuma shi bai bacci ba. Me Allah yake nufi da tada kai? Kai baka san dalilin tashin ba. Haka kawai sai ka farka ga ƙarfe 3. Wallahi in ka farka cikin dare kaga ƙarfe 3, Allah ya zaɓe ka ne. Karka yadda ka watsa wa Allah, karka yadda ka yi watsi da Allah a wannan lokaci. An fahimta? Sai abu na wato ainihin huɗu shine silatul rahim, yawan sada zumunci. Duk mutumin da kaga yana yawan sada zumunci, to Allah ya yi nufi ya buɗe mai ƙofar arziki. Domin duk mai sada zumunci yana da alaka da arziki. Manzala ya ce domin idan mutum man ahabba an yubsada lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi, sai ce me? Falyasil rahima. Duk mutumin da yake so a yalwata mai arziki, a jinkirta masa ajalinsa, annabi ya ce sirrin ka sada zumunci, ya zama kana da kyakkyawan alaka da yan uwanka. An fahimci abin da kyau? Abu nawa na kawo? Takwas. Hudu yana sanya talauci, huɗu yana kawo arziki. Ku kiyaye, in Allah ya da wanda ya kiyaye zai samu arziki. Muna fata Allah ya rufa mana asiri. To sai ya ce man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha. Sai ce me? Wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah ya ce rai ba ta ɗaukar laifin wata rai, ba ta ɗaukar zunubin wata rai.